Masu kallonmu da sauraronmu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da shahararrun mutane. Sunana Jamilu Bauchi, ɗan autan mahalba na garin Katsina, ni ne nake tare da ku a cikin wannan channel nawa mai suna Jamilun Kulu TV. In yanzu ka lalabe mu, insha Allah a Jamilun Kulu TV, a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za a yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Muna godiya masu kallo da kuke bibiyan mu, kuke ba mu haɗin kai, kuke ba mu shawarwari. Musamman akwai wani ubangidanmu da yake ƙasar Germany, Abdullahi. Lallai ina miƙa godiya ƙwarai ga wannan Abdullahi domin mun yi maganganu muhimmai da shi. Kuma insha Allah ma Nura, ko da na manta a ƙarshen shirin ka tuna man ka fara yi man godiya. Akwai wani alheri kuntume mai da zai yi mani. Shi ma mahalibi ne. Amma yana Germany, amma ya ce in ana shirin nan ji yake wallahi kamar ya tsuntsuwa ya dawo Najeriya.
Allahu akbar, Allah tabbatar.
To masu kallo, ku biyo mu don jin yadda za ta kasance, kuma muna ƙara miƙa ta'aziyya ga family ɗin marigayi Abu Makamanna, wanda mun sha kawo muku abubuwan shi, kuma kowa ya san mu tare da Abu Makamanna, kuma uban gidanmu ne, kuma kowa ya san Abu Makamanna jigo ne a Katsina, ko in ce a Najeriya ma baki ɗaya, in dai mutum mafarauci ne. Ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan hira tamu za ta kasance. Malam Nura, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
Yawa, barka dai.
Malam Usman ko?
Ahmed.
Ahmed, Ahmed, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka. Malam Nura, da farko kafin mu tafi kai tsaye a cikin wannan shiri, wannan channel namu mai albarka na miƙa maka ta'aziyya, ko in ce yana ƙara miƙa ma ta'aziyya na rashin wannan jagora da muka yi, Abu Makamanna.
Na gode sosai.
Malam Nura, da farko za mu so mu san wace alaƙa ke tsakaninka da Abu Makamanna. Alaƙa ce ta yaro da ubangida, ko alaƙa ce ta uba da ɗa, ko alaƙa ce ta ɗan uwa da ɗan uwa, ko alaƙa ce ta ubangida da bara?
Gaskiya.
Ya abin yake?
To da farko dai Abu Makamanna ubangida na ne. Amma da tahiya ta tahi, zamana da Abu Makamanna koma kamar zaman uba da ɗa. Saboda shi da kanshi wurare da dama yana cewa wannan ɗana ne. Ni ma kuma wurare da yawa ina cewa Abu Makamanna ya wuce ubangida wuri na.
Ya zama uba.
Uba. A zamana da shi. Sun da so tari zai yi baƙi gidan shi ma in sun zo ya kira ni na zo, yana ce masa wannan ɗana ne. So tari gabana an yi ba ɗaya ba biyu ba. In muka taya wurin baƙi nashi na nesa, yana nuna ne ce wannan ɗana ne. Yana nuna ne ce wannan ɗana ne. To shi yasa na ce maka gaskiya alaƙa ta ta wuce ta ubangida da yana kallon na a matsayin ɗa, na kallon shi uba.
Ma Nura, kowa ya san cewa an yi gwagwarmaya, kun yi tarayya da Abu, ka san Abu ciki da bai, bakin gwalgwado, an ce ka san iya abin da ka sani ga Abu.
Gaskiya sosai.
In aka ce ka faɗi halayen Abu, wa'anne halaye ne ka sani kai wa'anda ya shahura da su, wanda da an ce ka yi halayen shi su za su fara zo maka a zuciya?
To gaskiya dai abin da zan ce ga Abu, lillahi wa rasuli, idan yana zaune da kai, yana zaune da kai ne tsakani ga Allah. Idan yana zaune da kai zai baka shawarar da ko iyayenka iya abin da za su baka kenan. Gaskiya yana da wannan kamanci. Yana da ƙoƙari da shiga hidindimun ka, in hidimarka ta taho, Abu zai ma tsaye kanta ko wace iri ce.
Zai iya abin da zai
Zai ruwa yi wallahi. Saboda mu yawan ba ɗaya ba biyu ba. Lillahi wa rasuli, ko ga hidimar biki na Abu ya man abin da ni ban kama raina zai man ba. Gaskiya ma hidima sosai ga biki na.
Gaskiya ne.
Tunda ko Tunda ko duk tile da ke gidana, broken tile da tile guda guda, Abu ya bani shi.
Ka dinga kallon kyamara. Kyauta.
Dukkan wanda ke gidana Abu ya bani shi kyauta. Na sa ma gidana.
Allahu akbar.
Wallahi Jamilu, ranar ɗaurin aure na, ni na tura masa mota daga can aka ɗauko Eh, amma buhu guda to da shi na ɗau.
Ya kai ta. Na dawo.
Allah. Ya kawo mai gidanmu eh.
Baƙi su sha.
Sai ta kai ga in kun gaisa, saboda yayi yawa. In kun gaisa da shi ma kawai zai ɗauki dawo ya baka.
Kawai.
Saboda yayi yawa.
Allahu akbar.
Ya zo ranar walima ta, kaf matan shi da 'ya'yan shi duka ruho gidan ya wallahi ya taho Walima ta.
Kowa aka taho kwalkwata.
Wani da kwalkwata.
Kayya.
Kuma ya zo ranar walima ta, aka yi walima, yana tsaye bayana. Aka yi walima ta aka gama, saboda an yi ta a hall. Aka yi gama, aka gama walima ta, ya kira ni gefe, ya ɗauki kuɗi 50,000 ya bani.
Bayan wannan alherin.
Ranar bayan duk abin da ya ma.
Bayan buhun dawo ga kuma tiles.
Wallahi.
Ga kuma dubu 50 madarar kuɗi.
Wallahi Jamilu, ya ɗauko dubu hamsin A hakan ma yana bani, yana ce min kai haƙuri. Ai Abu ya wuce wasa wurin mu, yana shiga hidimar ka kowace iri. Fiye da kake tunani. Zai ma tsaye kowace irin hidima ce.
Kai. Allah kenan. A ɓangaren yawace-yawacen da Abu ya yi, mun dai san cewa Kowa ya san Abu, ya san Abu mafarauci ne na gani na faɗa. A yawace yawacen da Abu ya yi, da ina da ina, da ina da ina kuka je yawon farauta? Ɗan tsaida man. Game da maganan yawo na farauta, Nura, kowa ya san Abu dai mafarauci ne na gani na faɗa.
Sosai.
Mafarauci ne na gwadawa a jarida.
Sosai.
Da ina da ina kuka yi yawon farauta kai da Abu?
To, yawon da muka yi da Abu, mun yawo da shi yammacin Zamfara. Kamar irin su Faru, Gora, Galadi, Kagara, Doka da Anka.
Gaskiya ne. Anka kamar jihar Sokoto ce ko?
Anka Zamfara ce.
Ok, Zamfara ce.
Yammacin Zamfara ne.
Na'am, na'am.
Duk wannan wuraren mun je su da Abu. Kuma duk mutanen shi da ke wannan wuraren.
Ya gwada ka wurin Ya ce kai ɗan shi ne.
Ya gwada ni wurin. Wallahi wanda bai nan ma zai ban lamba ta. Ya ce ka kira shi gabana, in na kira shi gaban shi zai ansa su yi magana, ya ce mai wannan wane ne, zai riƙa kiran ka kuna gaisa.
Wato yana da son zumunci ƙwarai da gaske.
Yana da son zumunci fiye da tunani. Gaskiya fiye da tunani.
Ma Nura, a lokacin da waƙi'a ta faɗa ma Sarkin Dawa Abu Makamanna, akwai labaran da suka dinga yawo a cikin mutane. Da dai ban ga magana a social media ba, amma an ce wai kai ne mutum na farko ko mutum ɗaya wanda kai ne kaɗai kuka yi magana ka ji muryar shi lokacin da yake hannun wa'annan mutane 'yan ta'adda. Ya gaskiyar labarin yake, ma Nura?
To gaskiya Jamilu, ka ji magana ne kawai, amma wanda ya yi magana da shi Ahmed ne.
Ahmed wannan.
Yawwa, Ahmed wannan. Shi da je gidan ya ce mana ya kira wayar babansu ya ɗaga. Kuma abin da ya sa ya ce babansu ne, yana ɗagawa sunan shi ya kama.
Kawai ya ce Eh.
Hello, Ahmed ne? Ya ce i. Wane ne? Ya ce mai wa ka kira? Sai ya ce baba ne. Ya ce mai iya gidan? Sai ya ce mai gida ba lahiya. Wannan ce mai da ya gida ba lahiya aka yanke waya. Ba a sake samun wannan waya ba.
Kawai shi kenan.
Wallahi ba a sake samun wannan waya ba.
Kenan da ake cewa Nura Direba ya yi waya da su, har ma ya ji murya Abu, saboda a lokacin, dan ba zan manta ba, ina Huntuwa, aka ce Nura Direba shi kaɗai ne a Katsina. Dan ni ma na kira waya har sau uku, kuma dan mun yi magana, amma ba da shi muke magana ba, da mutane mabambanta muke yin magana. To amma daga baya sai aka ce man Nura Direba ya yi waya kuma ya tabbatar da cewa murya Abu ce ya ji. Kenan wannan magana ba gaskiya ba ce ba, Ahmed shi ne ya magana.
Ahmed ne ya magana da shi.
Nura Direba, bayan wannan lokacin da Ahmed ya magana da su, shin sun buƙaci wani abu ne ko dai ba su buƙaci komai ba?
Wannan yankewa da aka yi, mu abin da muka kintata kaman an shawaya aka. Saboda an shawa aka yi da kashewa haka. Ba a sake samun shi ba. Tunda ni kana da kiran da na yi muna magana da mutane amma ba shi ba ne. Mun ki kira mu kan mamaki da wasu muke magana ba shi ba. Eh.
To, ma Nura, a wannan lokaci su daga baya, bayan an yanke wannan waya an bar samu, shin sun kira sun buƙaci a ba su kuɗi ko sun kawo wani sharaɗi domin rayuwar shi ta kuɓuta, ko ba su yi komi ba?
Eh, sun kira sun nemi kuɗin fansa kuma an kai musu, tunda Bage na Isan Isa ya kai musu. Ya bakin ƙoƙarin shi.
Na'am. Amma duk da haka ba su
Ya kai musu, mu labarin da muka samu na ƙarshe. Bage ya kai musu kuɗi. Suka ce ya jira a kawo mai shi. Ya jira, ya jira, shiru, duhu ya fara yi. Ya kira sai suka ce mai ya haƙuri, an ɗauko shi kan mashin. Sun haɗu da mashin ɗin ya rasu, dama baya da lafiya. Shi ne labarin da muka samu na ƙarshe.
Abin da suka gaya ma Bage kenan.
Na ƙarshe. Bayan da an kai masa kuɗin fansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma Nura, ya ka tsinci kanka a lokacin da ka ji wannan waƙi'a ta faɗa ma wannan babban bango namu? Dan Lawal Eskila ya ce Abu, ya ce wannan rashi ne wanda duk Najeriya in dai maharancin kirki ne kai.
Gaskiya.
Rashin nan ya shahe ka.
Gaskiya.
Saboda ko baka san Abu ba ka san suna.
Gaskiya.
Ya ka ji lokacin da aka ce ma Abu Makamanna wannan abu ya faru da shi?
Duk inda ake wannan
Ya ka tsinci kanka a wannan lokaci?
To da farko Jamilu, kamar yau aka yi dajin Laraba, Alhamis, ina tare da ɗan shi a mota. Yayar shi ta kira, suna ce mata Inna. Ta kira lambar yaron, ta ce mai ina niki? Ya ce ga nan, ya bani waya. Ta ce min ka ji abin da ya same mu? Na ce ban ji ba. San to an je farauta jiya. An haɗu da ɓarayi, kowa ya dawo gida, Abu bai dawo.
La hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da muka fara sallallami, muka fara sallallami. Amma daga farko harkon abun, wallahi Jamilu, na ɗauka irin dai mai wucewa ne, saboda ai ya taɓa haɗuwa da su.
Gaskiya ne.
Ya taɓa haɗuwa da su.
Mun ji wannan labarin.
Yawwa. To na ɗauka da irin haka za a yi. Kamar wasa wasa abu na nisa, kamar wasa abu na nisa. Abin ya kai ga haka. Jamilu, ban abin nan kuka riris ba sai ƙaramar sallah. Da aka hito hawan sallah na ga Mojo.
Yakuba.
A hawan sallah. Saboda ran da na haɗu da su haɗuwa ta ƙarshe suna tare da Yakuba da shi makamanna. Na ɗauko su daga lambobi da motata. Na ajiye Yakuba Junction. Na kai sarki gawan yanki. Shi ne haɗuwa ta da su ta ƙarshe. Kaga suna tare muka haɗu. Daga ranar ban ƙara ganin Yakubu ba sai ga sallah. Wallahi yana kallo na ya ce ma Nura kawai kuka kama Na kama kuka.
La hawla wala quwwata
To ranar na ya kuka har kai na ya ciwo. Saboda ban fito kallon bariki ba.
Ba zai hita ba wallahi.
Wallahi ban fito kallon bariki ba. Shine zaka ga Lawan ya kiɗa an sauka Bariki.
Usman na kuka.
Kaga bai cika mai da kiɗi in an sauka bariki Amma wannan ranar ya mai da kiɗa ya kira 'yan kaitai.
Bai cika mai da ba, gaskiya ne.
Suka kira ni suka ce min Lawan ya kira su na je wurin. Za ka ga duk wanda aka taɓa wurin kuka yake. Tunda an taɓa kiɗan Musbahu Raha ya tashi na kuka. Musbahu Dunan kuka yake. Za ka kiɗin da aka yi Usman kuka yake.
Ma Nura, ni kaina ina da masifar taurin zuciya, ba komai ke sa ni kuka ba. Amma wallahi ina huntuwa. Ina ga na yi kuka kamar raina ya ta.
La ilaha illallah.
Saboda Abu ya ce Baushe kai namu ne. Ya ce wanda ke bin mu, ya ce in Allah yadda maye baya taɓa shi. Ya sun ko kaye kaye gaban za kai. Akwai alƙawulla barkatai. Akwai kuma abubuwa barkatai wanda ni a tun da nake duniya zan ce ma ban taɓa tsammanin Abu zai iya ɗaukar wa'annan abubuwan ya bani ba. Saboda ka san yana yawan yiɗi cewa shi yana da ruwan magani. Amma mu saboda alaƙar da ke tsakaninmu da Abu ya buɗe mu abubuwa. Ni kaina ma Nura, yadda ka fahimci wannan abin a wannan lokacin haka na fahimce shi.
Wallahi.
Wallahi ban zaton cewa abu zai dawo ba. Saboda mi? Saboda abin da na kawo ma raina, na san cikin biyu za a yi ɗaya. Ko dai Abu ya ɓace ko kuma a yi duk wanda za a yi ya kuɓuta.
Wallahi.
Amma kwatsam sai gaba sai kira ne yake ce min kai, shi ma ya kira ne na kuka. Jamilu, kaji kaji kaji, ai kawai muka mu yana kuka ina kuka, ƙarshe haka muka ida wayar.
La ilaha illallah.
To Allah ba a canza mashi aiki. Abu ya yi iyaka abin da zai yi kuma ya yi ƙoƙari iya wanda zai iya yi. Domin yana faɗi dama yana faɗi duk wanda ya san Abu kuma ya san yake ɗan saurin ƙwaƙwalwar mutum take saurin fahimta abu, zaka fahimci cewa in dai ba kaddara ba Abu wurin irin wannan sabga zai mutu. Saboda wani lokaci in na sa mai kyamara zaka zai na cewa ko bikin da ya na ƙarshe, wannan yarinyar da ya aura wasu musu bahu duna, yake cewa lokacin da zai kare ƙarhe, yake cewa mu na kai ta ganyen gamji wanda ba mu haɗuwa gabas sai yamma, kuma kaga yamma Abu ya faɗi.
Kirarin shi ƙwarai kau.
Ya ce mu wurin waɗa ba mu gudu sai dai mu mutuna ka kuma ƙarshe haka aka yi.
To ka san wani abun mamaki? Na gaya maka ina tare da ɗan shi. Aka kira ni. In ta kira mu take gaya mu. Wallahi ina ajewa na ce ma Usman ka ji abin da ya faru. Ce man in dai tare suke da su musu ba huduna ruga za su yi ruga.
Lokacin da muka
Ana yin magana abin da ya ce to kuma haka mafi yawancin mutane suna cewa dama ƙarshe gudu za a yi daji Abu ya gudu.
Lokacin da muka hira da Musubahu Duna na tambaye shi abin da ya burge ni na ji daɗi ga Musubahu, ya faɗi man gaskiya tantagare yadda abin ya faru. Ya ce Baushe ka san zuciya kowa da irin yadda za ta saƙa mai. Ya ce amma a lokacin da aka kwantar da su suka kwakwanta, ya ce ka san zuciya ban san abin da zuciya kake saƙa ba kamar da tawa ke saƙa ba. Ya ce amma shi zuciyar shi shi ta fara gaya mai ya tashi ya gudu. Ya ce masa sarki mu gudu, ya ce ba za mu gudu ba. Ya ce su tsaya. Ya ce shi shine mutum na farko da ya fara tashi ya ruga. An gaggare shi da bindiga ya kai sau 5 ba a same shi ba. Ya ce to daga nan bai san me ya faru ba. To amma dama ni na riga na san cewa in dai aka yi wannan ƙwallon kurai to na tabbatar da cewa sarki ba zai gudu ba saboda an taɓa yi. Lokacin da abin yana farko farko ma Nura, ni inda na fara tabbatar da gasgatar da Abu, akwai lokacin da wasu baƙi suka zo mashi daga garin Kano. Ka san mai farautar gada ba zai je farautar zomo in ba da zumunci ba.
Eh, sai dai dan zumunci.
Da aka je garin sarki Batsari, sai aka samu ɗan saɓanin fahimta tsakanin mutanen Batsari da mu. To akwai wani sarkin dawa wanda ba zan so in kama sunan shi ba tunda abin kamar zai zama na rashin kyauta haka.
Wannan gaskiya ne.
Suka dan samu matsala da shi da Abu. Zaka ji in yana kira zaka ji yana cewa mu ke buge uba gaban ƴaƴa ne, in yaran suna da zuciya faɗa su tashi salama.
Tabbas.
To ma Nura, wannan waƙi a gaba na ta faru. Da Abu suka samu matsala da shi da wannan sarkin dawan, Lokacin da Abu ya gwada mashi cewa